Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Bayan da manya-manyan malaman addinin Musulunci na Najeriya suka je zuwa fadar shugaban ƙasa don ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu akan halin da talakawan Najeriya suke ciki, wanda suka gama ganawa kuma suka dawo, amma talakawa ba su ji ƙwaƙƙwaran maganar, ƙwaƙƙwaran sakamako na sakamakon da suke buƙata su ji daga bakin malamai ba. Yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, ya fito ya magantu inda ya bayyana gaskiya cewa shugaban ƙasar Najeriya fa bai shirya ɗaukan mataki akan abubuwan da suke faruwa na matsin rayuwa a Najeriya ba. Duba da yacce shugaban ƙasa ya bayyana cewa za a kawo motocin abinci tirela-tirela za a kai jihohi, jiha daban-daban Najeriya don rage raɗaɗin abubuwan da yake faruwa na tsadar rayuwa da yunwa a Najeriya. Imam Junaidu Abubakar Bauchi daga ƙarshe ya yi kira ga malamai da cewa kada su hana kowa zanga-zanga. Shi baya goyon bayan a yi zanga-zanga, amma duk wanda ya fito ya ce zai yi zanga-zanga kada a hana shi, saboda halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya da sauransu. Ku kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken jawabin a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi.
Wannan yanayi da al'umma suke ciki na wahalar rayuwa, wallahi wallahi gwamnati in ta yi niyyar ta ɗauki mataki akan wannan abu, to ba shinkafa za a turo tirela 20 zuwa ga kowace state ba. Ba maganin shinkafa ake yi ba. In dai kun yi niyyan ku ɗauki mataki ku warware wannan matsala, akwai ainihin matsalolin da shi yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Wannan tsadan rayuwan yana da alaƙa da wasu abubuwa masu ƙarfi guda biyu. Na farko, subsidy na man fetur da aka ɗauke. Na biyu, dala da yake da tsada, wanda dole sai dala. Dala yanzu shekara ɗaya kafin a shiga wannan yanayin, shekara ɗaya da ya shige, a dala tana da tsada, dala 500 ne, 600, ta gama tsada 700, 750. Amma dala ya ninka kuɗinsa, kuma mun san komai da dala ake yi, komai da dala ake siyowa. Kuɗinmu bai da value, dole sai an farfado da value na naira. Dole farfado da value na naira kuwa shine ya zamanto ana zuwa Najeriya ana sayan abubuwa domin Najeriya ta samu yawan shigowan kuɗaɗe daga waje. Dole sai an samar da abubuwan da ake saya. Amma na sha faɗa mana, hatta crude man fetur, ɗanyen man fetur, haka ake ɗanyensa ake saida shi. Sai bayan an saida shi ne su da su tace sannan su dawo mana da shi. Kayanmu ne, amma kuma da a kai musu su zo su san mana kuma su mana tsada a kai. Ya zama dole subsidy ɗin nan a duba yadda za a dawo da shi. Ya zama dole dala a duba yadda za a karya daraja domin naira ya samu kima, saboda rayuwa yau da gobe ne. Ba shinkafa tirela 20 ba, ko shinkafa tirela dubu dubu ka kai ma kowane jiha ba dai warware wannan matsalan ba, tunda da a cinye shinkafan, kuma in an cinye da a sake fadawa cikin wannan matsalan. Sannan kuma bi da ake yi ana kama matasa waɗanda suke da wannan yunkurin na zanga-zanga, in dai matasan ba sun yi wani abu ba ne wanda ya saba ma doka, dan kawai sun ce da a yi zanga-zanga ne ko suna tallata suna son su yi zanga-zanga, bai halatta a kama su ba a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, tunda dokan ƙasan ita ta bayar da daman a yi zanga-zanga, ita ta ba da dama a yi, kuma Allah da manzansa bai hana ba. Duk wanda ya ce Allah da manzansa ya hana, to ya yi ƙarya ma Allah.
In kana son ka ce mana Allah da manzansa sun hana mu yarda, to ka ce mana dimokuraɗiyya ɗin ma haramun ne, yin zaɓe haramun ne. Shikenan, idan ka ce mana yin zanga-zanga ma wannan shugaba ma haramun ne, sai mu ce eh, saboda ka haɗo, wato ka yi istinbaɗi daga abubuwa wanda suna tare da tare gaba ɗaya. Kana da ra'ayin ka faɗa haka, amma ka yarda a yi zaɓe, ka yarda a yi dimokuraɗiyya, sannan kuma ka ce bai halatta ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Amma su ma matasa su san cewa malaman da suke ƙoƙarin su ba su shawari, su musu nasiha akan wannan al'amarin, suna da hange fiye da yadda ku kuke da hange. Suna da hange fiye da yadda ku kuke da hange. Ya kamata ku saurara musu, ya kamata ku kimanta su, ya kamata ku mutunta su. In kun zagi malamai, to babu wanda zai sake, kowa zai wahala, kowa zai ji a jikinsa, saboda malaman su ne ake ganin su da kima, su yi magana a ji maganan da suka faɗa. Amma su kuma malamai, kafin ku zo ku ce wa mutane kar su yi zanga-zanga, me kuka yi? Me kuka yi domin hana zanga-zanga? Me kuka je kuka yi mitin, kuka zauna da shugaban ƙasa kuka tattauna? Wani alkawari shugaban ƙasa ya yi? Sai ku faɗa wa mutane ga abin da muka yi, muka tattauna, an ce za a samu sauƙi zuwa lokaci kaza cikin al'amuran kaza da kaza, ga maganan da muka je muka haɗa kai muka yi, don haka muna kiran ku da ku kame. Saboda haka kun ba wa mutane hujja. Amma babu hujja, babu dalili, to mutane ba za su fahimta ba. Ni ba na cikin wanda nake goyon bayan a yi zanga-zanga, ni ba na ciki, wannan ra'ayina ne. Amma kuma ba na cikin wanda zan ce dan kama hannun wani in ce masa kar ya yi. Domin mene? Domin kila ya fi ni jin zafi, kila kuma idrakinsa da iliminsa ba irin nawa ba ne, kuma ƙasa ta ba shi dama ya yi. Saboda haka ina kira zuwa ga shugabanni, wannan matsalan in kuna so kwarware shi, ba matsalan shinkafa ne kadai ba. Shinkafa tirela 20, menene shinkafa tirela 20 kuma? Inda 'yan kasuwanmu suna da imani, 'yan kasuwa nawa za su iya fito da shinkafa sama da tirela 50-50 ma na kowane jiha su rarraba ma jama'ansu? To wannan baƙin wahala da ƙuncin rayuwa da ake ciki, Allah ya kawo mana mafita. Wanda suke baƙin zalunci irin na zamanin Fir'auna ma kai Fir'auna ma, Fir'auna a zamaninsa ai baya hana mutane abinci, baya kuntata. Fir'auna dai da zaluncin Fir'auna da ake faɗa. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna da kira ga matasa kamar yadda mun kira su a baya, ku sa ilimi, ku sa tunani, ku sa hange dangane da wannan maganan zanga-zanga. Kar kilu ta jawo bau, kar kilu ta jawo bau. In ya zamo dole za an fita zanga-zanga, duk hanyar da za a bi na neman zaman lafiya a bi. Amma idan ka je ka fita zanga-zanga, ka jawo zubar da jini, ka jawo ma jihanka rashin zaman lafiya, ka jawo ma kanka bala'i, to za ka fi kowa kuka, za ka fi kowa shiga cikin ɗan da na sani. Muna fatan duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Kuma muna kyautata tsammanin da akwai shugabannin da suna ƙoƙarin su domin su ga an shawo kan wannan matsalolin. Akwai su, akwai shugabannin da suna iya ƙoƙarin su domin su ga an samu tsaro a ƙasar nan, da akwai su. To muna fatan Allah ya taimake su, su kuma wanda suke neman al'amura ya ta'azzara, Allah ya yi maganin su. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa.
Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan a yayin da ya magantu akan mummunan halin ƙunci da tsadar rayuwa da yunwa da ake fama da shi a Najeriya, da bayan dawowar malamai kuma gwamnati ta nuna cewa za ta kawo tirela-tirela na abinci Najeriya, da Sheikh Junaidu ya nuna cewa wannan ba ita ce mafita ba. Kawo abinci tirela-tirela ƙasashen Najeriya, ƙasashen jihohin Najeriya ba shi ne mafita ba. Gwamnati ba ta shirya ɗaukan matakin daƙile abubuwan da ke faruwa ba, kamar yacce aka ji Shehu Junaidu ya kawo hujjoji. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da matsaltsalu da suke fama a suke damun Najeriya da talakawan Najeriya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.